مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
صرف الله.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran Ahlus Sunna na garin Daura a nan jihar Katsina, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan yammaci mai albarka, a wannan masallaci, a wannan gari mai albarka, garin Daura a jihar Katsina. Ina addu'a Allah ya sanya wa wannan taro albarka mai yawa. Kamar yadda kuke da labari, program ɗin wannan ƙungiya, yadda babban sakatare namu ya karanto, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, tun ranar Juma'a muka soma wannan program da zuwa garin Guru a jihar Yobe, muka dawo Dutse, jihar Jigawa, muka sake zuwa Kazaure, jihar Jigawa, saboda program na yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani mai girma, wanda wannan ƙungiya muka ƙara tsarawa saboda cusawa ‘ya'yanmu son Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani mai girma. Yara ƙanana da suka gama primary school, kafin su je secondary school, a yi ƙoƙari a sanya musu Alƙur'ani a cikin zukatansu su haddace shi na shekara guda. In yaro ya wuce zuwa secondary school, zai zama one of the best student, saboda ya samu Alƙur'ani mai girma. Wanda ya gama secondary school, kafin ya je university, ya yi shekara ɗaya kamar NYSC, amma na haddan Alƙur'ani. Saboda haka daga nan in ya shiga jami'a, zai zama cikin ‘ya'ya waɗanda suka fi kowa ƙwazo, kowane irin course zai iya yi, domin yanzu Alƙur'ani ya riga ya shiga cikin zuciyarsa. Kuma daga nan wanda ya samu irin wannan, da wuya ya zama ɗan ta'adda, da wuya ya koma yana ta'addanci, Domin yanzu Alƙur'ani ya riga ya shiga zuciyarsa, ya samu tarbiyya, ya zama ɗa na ƙwarai, ya ƙara shiga layin waɗanda ake musu kyakkyawan zato, wanda in ma suna tafiya tare da rakiya na mala'ikun Allah. Saboda haka, ya ku ‘ya'yan Daura matasa, ku daure, ku ƙara daddaurewa, ku ɗauki littafin Alƙur'ani mai girma, ku kama haddasa. Haddan Alƙur'ani akwai alkhairi, akwai albarka mai yawa. Sannan mun saurari wa'azuzzuka, shugaban majalisar malamai yanzu ya sauka, ya yi mana wa'azi mai ƙwanƙwasa zukata, mai jan hankali. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Babban sakatare janar shi ma haka ya yi wa'azi, aka caja matasa suka yi caji, haka ne? Har ma suna ce sai gari ya waye, saboda wa'azi ya shiga. Kafin nan akwai wato shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, Malam Aliyu Abdullahi Telex, wanda shi ma ya gabatar da irin wannan nasiha. Ina addu'a dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.
Amin.
‘Yan uwa musulmai, wannan ƙasa tamu Najeriya tana bukatan addu'a, Allah ka zaunar da ita lafiya.
Amin.
Jihar Katsina na cikin jihohin da Allah ya jarrabe ta da rashin zaman lafiya. Muna addu'a wannan rashin zaman lafiyar Allah ya kawo mana cikakken zaman lafiya.
Amin.
Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda da suka addabi wannan jiha da sauran jihohi na Najeriya.
Amin.
Masu shiryuwa cikinsu wanda Allah ya sani za su shiryu, ya Allah muna roƙonka ka shirye mana da su.
Amin.
Wa'anda ko cikin ilimin Allah ya san ba za su shiryu ba, Allah muna roƙonka ka yi mana maganinsu, ka hutar da al'umma bayinka ga barin sharrinsu.
Amin.
‘Yan uwa, idan ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabi al'umma da fitina, da damuwa, da matsala, to babu shakka ana komawa zuwa gare shi. In an koma zuwa gare shi, sai a samu sauƙi. Fitinan da ake tsoro, fitinan da ya fi kowane hatsari shine fitina cikin addini. Yanzu aka dinga karantar da mu, aka wayar da kanmu, aka yi mana nasiha akan illa na bid'a. Mai yin bid'a shi yana nuna ɗan saƙon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saƙon da ya zo da shi wato bai yi ba, sai ya yi wa Annabi ƙari ko ya yi wa Annabi ragi. Yana so ne ya ci gyaran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kuma sannan ya nuna yana ƙaunar manzon Allah. Manzon Allah shine Allah ya aiko don ya nuna wa duniya irin yadda za a bauta wa Allah. Bautan Allah kuma ba a yi da son zuciya, sai da Allah subhanahu wataala ya karantar da al'umma irin yadda za a bauta mishi ta hanyar annabawa da Allah ya aiko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzo na ƙarshe. Ya zo ya yi wa'azi, ya karantar, ya bayyana da yadda za a bauta wa Allah. Idan kana son addinin ka ya karɓu, ka yi irin yadda manzon Allah ya koyar. Shi yasa manzon Allah ya ce, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa madha? Fa huwa radd. Wannan addini duk wanda ya kirkiro wani abu ya ƙara a ciki, alhalin babu umarnin Allah a ciki, babu umarnin manzon Allah a ciki, an mayar mishi. Allah ba zai karɓa ba. In ka yi ibada ba irin yadda Annabi Muhammad ya koyar ba, Allah ya wadatu, Allah baya buƙata. Idan an je lahira, Allah zai tsaye da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Duk wanda ya zo da wani ibada, kafin ya wuce sai a tambayi manzon Allah, wannan sunna ka ce? Haka ka karantar? In annabi ya ce a'a, wannan ban sani ba, sai a ce to shikenan, al'amarin Allah bai karɓa ba. Saboda haka babu hatsari babba da zai jefa ka tashin hankali kamar ka koma zuwa ga Allah da wani addinin da ba Allah ya ce ayi ba, Ba Annabi ne ya ce ai ba. Ko a nan rayuwa, likita a asibiti, in ka je baka da lafiya, ka samu consultant da ya ganka, sai prescribing magani, ya ce wannan maganin a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Haka ne?
Na'am.
In kana son lafiya, sai ka sha biyu da rana, biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Amma da likita ya ce biyu da rana, biyu da safe, biyu da yamma, da ka zo sai ka ɗibi ƙwaya shida a lokaci guda sai ka sha. Ka saba wa likita ko baka saba mishi ba? Za ka zauna lafiya? Ko kuma ka ɗibi ƙwaya 10 ka sha, in baka mai da hankali ba sai an kai ka asibiti. Ah, to Annabi ya koyar da kai addini, ya ce ga yadda za a yi. In an yi da sallah a masallaci, Annabi in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? Kai da ka zo sai kai so 10. Da wa kai koyi? Da shedan. Wa ya koya maka? Ba Annabi ba ne. Manzo Allah ya koyar da mu sallah. Sallan asubahi raka'a nawa ne? Raka'a biyu. Sai ka ce a yau ina da ƙarfi, raka'a uku zan yi ko huɗu. In kai ta karbu? Saboda wa ya koya maka? Ba koyarwar Annabi ba ne. Ya ku ƴan uwa, ku gane addinin nan yana da ƙa'ida. Saboda haka shi yasa maluma suka yi ta karantar da mu, suka nuna mana hatsarin bid'a. Idan ka tafi ka koma wa Allah da addinin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, kada ka yi tsammanin Allah zai karɓa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Duk wanda ya zo da wani addini ba na musulunci ba kuma yayi, sannan ya ce yana son Allah ya karɓa, Allah ba zai karɓa ba. Saboda addinin musulunci ya cika. Dole da manzon Allah ya zo da saƙon Allah, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Saboda haka addini ya riga ya cika. Allah ya cika ni'imarsa gare mu, kuma ya zaɓi musulunci ya zamanto shine addinin mu. Bai bar mu haka ba, ya turo manzon Allah ya koya mana yadda ake addini. To idan kana son ka zauna lafiya, ka bi karantarwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Kuna da kyakkyawan abin koyi da rayuwar manzon Allah. Ku bi manzon Allah irin yadda ya bayani, irin abin da Allah yake so kenan. Kenan karantarwar manzon Allah shine zaman lafiya. Ƴan uwa musulmai, wanda ke sabawa karantarwar manzon Allah, wanda ke kaucewa abin da Annabi ya zo da shi, wanda ke fito na fito da sunnan manzon Allah, ko yayi manzon Allah tawaye, ko ya ci mutuncin sunnan manzon Allah, ko iyalan manzon Allah, ko karantarwar manzon Allah, ya faji tsoro. Falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Masu sabawa karantarwar Annabi su ji tsoron Allah. Wannan aya ya sauka ne akan sahabbai in ana zaune tare da manzon Allah a majalisi, yayin da zaka tashi kai ka je don wata buƙata ka, sai ka nemi izinin manzon Allah. Akwai wanda suke sulalewa su tashi su gudu ba tare da Annabi ya sani ba. Saboda haka Allah ya musu togaciya. Yaya kuma wanda ya saba wa sunnan manzon Allah, yayi wani abin da ba Annabi ya ce ai ba? Ko yaya wanda zai fito da fito yayi adawa da iyalin manzon Allah, ya ci mutuncin iyalan manzon Allah, yaya zai kare? Shi yasa irin bayanan da shugaban majalisar malamai yayi da irin bayanin da babban sakatare yayi akan ƴan Shi'a masu cin mutuncin iyalan gidan manzon Allah, Allah ba zai bari sai an je lahira ba. Akwai wani sakamakon tun a nan duniya. Kun ga shi yasa in lokacin Ashura ya zo, su ya su wai suna tunawa da mutuwan Husaini ranar Ashura, amma ni da idona Na gani a media wani ya ɗauki takwabi, ɗansa ƙarami, ya sara ainihin wato bayan yaro, ya fidda jini, ya ringa sassara shi, yana fidda jini, yana datsa shi, wai yana tunawa da ranar da ainihin wato aka kashe Usaini. Na gani a media wasu garwashin wuta suka saka, garwashi na wuta suka ringa tattakawa, wani na kwanciya akan wuta. Kaga tun a duniya alamarsa kenan. Wani addini ne ce ka taka wuta? Mu da muke neman tsari da wuta, muke neman Allah madaukakin sarki ya tsare mu ga barin shiga wuta, amma kai tun a duniya ka kunna wuta, ka taka wuta, ka kwanta a wuta, ya nuna alamar makomanka ina ne? Allah ka tsare mu.
Amin.
Saboda haka Allah ba zai bar wanda ya ci mutuncin manzon Allah ko iyalan manzon Allah ya zauna lafiya ba. Shi da kansa zai ɗauki takobi ya sara wa kansa. Wani ma ana tsaye ya ɗauki bindiga, pistol, wai yana tunawa da ranan ainihin wato mutuwan Usaini, an kewaye shi yana zai harba, zai harba, zai harba, kawai ya buɗe bakinsa sai ya buga bindiga, sai mutuwa. Ya mutu a banza, kuma zai je ya gamu da. Saboda haka ya ku yan uwa, ana karantar da mu ne, duk wanda yake ƙoƙarin neman kiyayewa ya zauna lafiya a rayuwarsa nan na duniya, in ya koma lahira ya zauna lafiya, ya bi karantarwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To in ka saba wa karantarwar manzon Allah, zaka gamu da bala'i tun a nan duniya. To haka nan kuma a rayuwa, Allah subhanahu wataala yana iya jarraba ka na halin da ka samu kanka, irin jarrabawan da aka yi mana na insecurity, rashin zaman lafiya da yake faruwa. Menene ya kamata mu yi? Mu koma zuwa ga Allah, mu gane cewa wannan jarabawa ce Allah ya jarrabe mu, mu tuba, mu gyara ayyukanmu, mu yi ta istighfari, mu yi ta karatun Alkur'ani mai girma, mu kaucewa sabawa Allah subhanahu wataala. Mutanen Makka sun shiga cikin bala'i, sun shiga tashin hankali a wancan zamani. Allah sai ya jawo hankalinsu zuwa ga abin da zai taimaka wa zaman lafiya. Sai Allah ya ce falyabudu rabb hadhal bayt.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Ya yake?
الذي أطعمهم من جوع.
Sannan
وآمنهم من خوف.
Allah ya ce mutanen Makka, ku bauta wa ubangijin wannan daki. Wani daki kenan? Ɗakin Kaaba. Ɗakin Kaaba shine ɗaki na farko da Allah ya saukar a bayan ƙasa. Ubangijin ɗakin shine Allah, ba ɗakin ake bauta ba, ubangijin ɗakin ake bautawa. To idan kuna son ku zauna lafiya, saboda an shiga yunwa, an shiga insecurity, rashin zaman lafiya a Makka, Allah ya ce to ga mafita don a samu zaman lafiya. Falyabudu rabb hadhal bait. Ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, ɗakin Kaaba. In kun bauta mishi, zai tsare muku wannan zaman lafiya. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shine wanda ya ciyar da ku yayin da kuke cikin jin yunwa. Ana cikin yunwa, ana cikin wahala, aka koma wa Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi. Ana cikin rashin zaman lafiya, insecurity, sai Allah ya kawo zaman lafiya. Shi yasa Alqur'ani ya gwada mana da mutanen alƙarya, walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Yaya?
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Da mutanen alƙarya za su koma wa Allah, su yi imani, su tsare dokokin Allah, su yi istighfari, a daina shirka da Allah, a daina ƙarya, a daina zina, a daina dukkan fasikanci, duk abin da Allah baya so, a tuba wa Allah, sai Allah ya buɗe musu ƙofofin sammai. Sama ta sauko da ruwa da arziki, ƙasa ta fidda arziki, ruwan sama ya sauka, damuna ta yi albarka, saboda an koma wa Allah. Yanzu gashi nan muna cikin wani hali Noma ma yana neman ya gagara a wani yanki. Baka isa ka fita ka je kai noma ba. In ka yi noma, akwai 'yan kwanta-kwanta, 'yan sace-sacen mutane. Waɗansu al'umma daga cikinmu sun mai da satan ɗan adam ya zama shine hanyar da za su samu kuɗi. Yau an sace wannan, gobe an ɗauke wannan, jibi an ɗauke wancan, kuma sannan a ce a kawo maƙudan kuɗi a bayar. Ga halin da ƙasa ta shiga ciki na yunwa da wahala, ga karyewan tattalin arziki, ga damuwa iri-iri. Wajibi ne mu koma wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu gane cewa mun kasa, domin gwamnatocinmu da sauran jami'an tsaro da hukumomi sun yi iya ƙoƙarinsu, suna kan iya ƙoƙari, amma har yanzu abin ya kasa kawowa ƙarshe. Me ya kamata mu ci gaba da yi? Mu ci gaba da roƙon Allah cewa, ya Allah, jami'anmu sun kasa, mu ma mun kasa, mun gane cewa jarabawa wannan daga wurinka take. Ya Allah, mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka shigo ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Idan muka koma wa Allah, muka gyara halayenmu, sai kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana, domin Allah yana kunya bayansa su ɗaga hannu su roƙe shi, ya mayar da hannayensu, su mai da hannayensu ba tare da Allah ya biya buƙata ba. Allah yana kunya haka. Amma lokacin da za ka yi addu'a ma baka da shi, sai dai mutum ya kama zargin ai wane ne, ai wane ne. A'a, da mu da jami'an gwamnati, shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisa, kowannenmu na da laifin da yawa Allah. Mu tuba, mu koma wa Allah. Shugabanni su yi adalci, Allah ya ba su amana, su riƙe wannan amana, su tausaya wa al'umma, su yi abin da ya kamata. Allah zai tambaye su akan wannan shugabanci. Sannan mu kuma mu san ƙasar nan ƙasar mu ce, muna buƙatar zaman lafiya. Ba mu da ƙasar da ta kai wannan ƙasa a duniya. Da wuya ka samu ƙasa mai albarka irin Najeriya. Duk inda kai yawo, komai gashi, ga ruwan sama, ga weather mai kyau, ga tattalin arziki, gold muna da shi a ƙasa, man fetur muna da shi a ƙasa, wasu nau'i ma na solid mineral ba mu san irinsu ba, ga sunan ta ko'ina, ga ainihin wato arzikin al'umma, arziki ta ko'ina gashi nan, amma har yanzu kuma ƙasan har yanzu ana cikin talauci. Ya kamata mu gane cewa akwai damuwa. Saboda haka ya zama wajibi, in mun gane muna da matsala, to za mu san yadda za mu yi mu koma wa Allah subhanahu wataala don mu nemi gafararsa. Saboda haka, ya ku bayin Allah, wajibinmu ne mu tattaro gaba ɗaya, mu koma zuwa wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu nemi gafara. Qur'ani ya gwada mana mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce, "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara."
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ma lakum la tarjuna
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Ubangijinku, Allah ya kasance mai yawan gafara. Idan kun nemi gafara, yursilis samaa alaikum midrara, dalilin gafara da istighfari sai Allah ya sako ruwa daga sama, a samu isasshen ruwa. In an samu ruwa mai yawa ya sauko, kenan gonaki za su yi albarka. Sannan wa yumdidukum bi amwalin, kuna ce babu dukiya, ku yi ta istighfari, kuna tuba, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta muku, sai Allah ya sanya dukiya ya sauko ya karu. Ba ku da 'ya'ya, ba ku samun haihuwa, dalilin istighfari sai Allah ya ba ku 'ya'ya masu albarka. Saboda haka, ya ku mutane, ya ku al'umman wannan ƙasa tamu, wannan mutanen jihar Katsina, mutanen jihar Zamfara, mutanen jihar Sokoto, mutanen jihar Niger, mutanen jihar Kaduna da sauran wurare daban-daban da muke da wannan damuwa na ainihin wato taɓarɓarewar tsaro, da sauran al'umman Najeriya baki ɗaya, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Mu kaskantar da kanmu, mu yi ta roƙonsa, mu yi ta rarrashin Allah subhanahu wataala. Shi yasa muka assasa irin waɗannan makarantu na karatun Alƙur'ani mai girma. Za mu ba da gudumawarmu wurin nema wa ƙasarmu zaman lafiya. Ɗalibanmu, ƙananan yaran nan da suka haddace Alƙur'ani mai girma, ya zamanto an ɗauki Alƙur'ani an karanta, an haddace shi, kuma ana ƙoƙarin aiki da shi. Sannan a roƙi Allah Maɗaukakin Sarki don Allah ya kawo mana sauƙin lamura. Shi yasa yayin da ake mana irin wannan wa'azi, zai raya zukatanmu, mu gane cewa laifuffuka ya kamata mu tuba. Kowa ya je ya kwanta, bayan ya tashi wa'azi ya gane menene laifinsa, in gane menene tsakanina da Ubangiji, wani laifi nake in tuba. Tsakaninmu da iyayenmu, mu yi ƙoƙarin kyautata musu. Tarbiyya ya taɓarɓare. Ku duba ku ganin abubuwa da ya faru a wannan ƙasa namu. Aka yaudare mu ta hanyar social media, aka ce mu fito mu yi zanga-zanga. Zanga-zanga, har nan garin an yi zanga-zanga, ko ba yi ba? Wayanda suka yi zanga-zangan ƙarshe suka sanya mu, aka zuzzuga mu, aka ringa zuwa muna ƙona dukiyoyinmu mu yamu. Jami'an tsaro suka fito, ana buɗe wuta, waɗansu ma suka rasa rayuwarsu. Alhalin ba shi ne mafita ba. Ya ya kamata a nemi hanyoyin da za a bi a tattauna da shugabanni, a yi musu nasiha, a jawo hankalinsu, domin ta hanyar fitowa a yi zanga-zanga akwai waɗanda ba na ƙwarai ba suna iya shigowa ciki su nemi biyan bukatarsu. Gashi ko sun shigo cikin zanga-zanga har ta canja kuma ta zama wani abu daban. Sannan al'umma, tarbiyyarmu ya taɓarɓare, ba mu iya cewa ku bari. Amma irin wannan taro, ga kowa ya yi shiru yana sauraron littafin Allah, yana sauraron Alƙur'ani mai girma. Idan an ce ku yi nan, ku yi saboda Allah, za ka kowa ya tashi ya yi saboda Allah. In an ce ku bari saboda Allah, za a bari saboda Allah. To gaba ɗaya mu tuba wa Allah, kowa ya gane me yayi laifinsa. In mun tuba, sai Allah ya gyara mana ainihin wato ƙasashenmu. Kowa ya koma ya dubi abin da ya kamata. Mu yi ta'addu'o'i a masallatai da sauran wurare. In mun yi haka, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato karɓi ayyukanmu. Alƙur'ani, Allah ya ba mu labari, ya jawo hankalinmu yin aiki da karantarwar littafin Allah. Wanda ya yi karatu, ya je makaranta, ya saurari ayoyi na Allah subhanahu wataala, to ya yi aiki da shi. Wanda ko bai yi karatu ba, aka yi mishi wa'azi, to ya saurara. Alƙur'ani sai ya karantar da mu waɗansu halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu wa'azi, suka saurari wa'azin, wa'azin ya yi tasiri, su ne aljanu. Alƙur'ani ya gwada mana aljanu sun saurari karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har ma sun yi imani. Da suka yi imani, suka ɗauka, suka yi aiki da shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana irin wannan ya kamata mu yi. Idan mun ji kira zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mun yi imani. In mun yi imani, mun gyara, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙata. Sai da Alƙur'ani ya karantar da mu, qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Ta yaya? Na'am. Sai ga manzon Allah na ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. An min wahayi cewa waɗansu jama'a na aljanu sun saurari wannan littafin Alƙur'ani, suka ce kai, mun ji wani abin karantawa abin mamaki wanda yake shiryar da mutane, ke nuna hanyar gaskiya. Don haka fa amanna, mun yi imani, walan nushrika bi rabbina ahada. Daga yanzu ba za mu ƙara yin shirka mu hada Allah da kowa ba. Kenan gashi har sun ji wa'azi, sun yi imani, kuma sun gyara. Abinda Allah yake so mu kenan, in kai imani ka gyara, sai Allah ya biya ma buƙata. Alƙur'anin nan in ana karantawa, ana son a saurara, da mai karatun da mai sauraron lada suke samu. In kawai kana sauraron Alƙur'ani ana karantawa, ana baka lada. Idan mai karantawa yana karantawa, ana bashi lada. Kai da kake sauraro, Qur'ani ya ce In ana karanta Alqur'ani, fastami'u lahu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Da Allah ku gaya min, yanzu idan goge ake ko ana rawa, akwai nutsuwa? Zaka ga ana tashin hankali, ko wannan yayi nan, wannan yayi nan, saboda wuri ne na shedan. Amma don Allah ku duba ku ga kowa ya shiru yanzu. Saboda me? Alqur'ani. Wane ne aka bashi kuɗi ya zo nan? Wanda aka bashi kuɗi aka ce ku zo, su Malam Kabiru Gombe za su zo su yi wa'azi, amma kowa sai ya biya. Duk wanda ya san cewa ya kawo wani abu saboda wannan wa'azi sai da ya biya, ya daga hannu. Akwai wanda ko ya zo ne don Allah, bai ba da kokobo ba, sannan ya zo ne don neman lada, ba a kuma nemi komai a wurinsa ba, ya zo saboda Allah, ya daga hannu kuma ya ce Allahu Akbar. Kurmi bayan Allah, kowa ya zo saboda Allah, kuma kowa ya shiru, kuma don neman yardan Allah. Irin wannan wuri ne zaka zo ko ba saboda Allah ba, Allah kuma ya biya ma buƙata. Akwai wanda ya zo wannan wuri, watakila ya zo ya ji to me za a ce, to da ya zo me za a ce garin irin wannan, kuma sai ya saurara. Mu ma haka muka fara jin wa'azin Izala, bari mu je mu ji me za su faɗa. Daga me za su faɗa sai aka kama mu, saboda abin da aka faɗan ya kama, ya shiga, kuma an zo da hujjoji da ayoyi. Haka ne ko ba haka ba? Duk wani wanda kaga yake wa'azi ko yake sauraro, wa'azin aka mishi, shi ma tun a hankali a hankali yana zuwa sai ya ji. Yanzu in ka ɗauki wani yaro nan ka ce magana kan bidiya, ya san abin da zai faɗa, har da ayoyi har da hadisai, saboda hankali ya kama, an ba shi hujjoji da dalilai. Saboda haka sai kenan mun zo saboda Allah, Allah ka ba mu lada. To ba ma wa'annan kawai aljanun ba, waɗansu aljanun ma manzon Allah na karatun Qur'ani, ya je yayi wa'azi wa mutanen Ta'if, ba su karɓi wa'azin ba, har an jefi manzon Allah, ya juyo yana dawowa, kafin ya dawo garin Makka ya tsaya yana karanta Alqur'ani. Aljanu suna yawo a duniya suna neman menene ya hana su jin labarin sama, sai suka ga manzon Allah na karatun Alqur'ani, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, kamar sa zamanto shirgi su fada akan manzon Allah. Annabi bai gansu ba, sai da Allah ya ce wa in sarafna ilayka nafara
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
To yanzu sun zo wurin.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Sai ya
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Me suke cewa?
قالوا يا قومنا
Na'am.
إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ya yake? Ya qaumana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Ya Wa man la yujib.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء.
Yaya?
أولئك في ضلال مبين.
Yanzu aljanu sun zo sun saurari Alkur'ani, har ma sun zama 'yan ƙungiyar da'awa, sun amanna, sun yi imani, har sun tashi sun tafi sun kama wa'azi. Saboda cikin ainihin wato aljanu akwai musulmai, akwai kuma kafirai. Yanzu ma a wurin wannan taro watakila akwai aljani baka sani ba, don aljanna iya zuwa a siffa na ɗan adam. Yanzu duk wanda yake kusa da kai, don Allah ka san shi? Duk 'yan Daura ne ana aka gaya muku, har akwai Daurawa amma aljanu, amma na kirki. Saboda haka wayannan aljanu ba ka iya ganin su a siffansu na aljani, amma yana iya canjawa. Qur'ani ya babu labari, wa idza sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Ka ambata yayin da waɗansu sashin aljanu suka zamanto sun zo suna sauraron littafin Alqur'ani mai girma, manzon Allah na karanta. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da suka zo inda ake karatu, ce kowa ya shiru, kowa ya shiru, mun samu wurin karatu. Falamma qudiya Wallaw ila qaumihim munzirin. Lokacin da ya gama karatun, suka yadda, suka yi imani, shine can Allah madaukakin sarki ya gaya mana sun yi imani. Fa amanna, sai suka yi imani, suka ce kuma daga yanzu ba za su ƙara yin shirka da Allah ba. Yanzu sun koma wa mutanensu, har sun kama wa'azi, suna ce, ya ku mutanenmu.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Saboda haka suka ce, ya ku mutanenmu, mun ji wani irin littafi da aka saukar, amma an saukar da shi bayan Annabi Musa. Wannan ya nuna aljanu suna jimawa a duniya. Wannan littafin kuma da muka ji yana gaskanta abin da yake ya gabace shi. Littafi ne da yake shiryarwa zuwa ga gaskiya, yana nuna hanya na gaskiya. Don haka gaba ɗaya mun yi imani. Kenan suna kiran mutanensu su tuba, su daina ainihin wato saba wa Allah subhanahu wataala, su zamanto masu tauhidi, masu kadaita Allah subhanahu wataala. Don haka ya ku yan uwa, wannan yana karantar da mu cewa Alqur'ani in ka saurare shi, to ka ɗauka ka je ka yi aiki da shi. In ka yi aiki da shi, sai Allah madaukakin sarki ya biya ma buƙata. Nan nake ƙara kira ga dukkan al'ummar, kowa ya koma wa littafin Allah, ya zama a samu lokaci kana karanta Alƙur'ani mai girma, ba sai wai wata damuwa ta taso maka ba. To ai ma damuwan ta taso domin babu zaman lafiya. Bahaushe ya ce zaman lafiya ya fi zama mai dan sarki, ya ma fi zama sarkin, domin idan babu zaman lafiya yaushe ake iya yin komai? Don haka ya ku yan uwa matasa, a koma a karanta Alƙur'ani, ba sai cikin watan azumin Ramadan ba. Duk safiya ka karanta Alƙur'ani, duk yammaci ka karanta Alƙur'ani, ka dage da karatun Ƙur'ani, ka dage da istighfari. Mu ce, ya Allah, wannan lamari na tsaro ya fi ƙarfinmu. Ya Allah, ya fi ƙarfin jami'an tsaronmu. Jami'an tsaro suna nema su zama jami'ai na tsoro, su ma suna tsoro. Jami'an tsaro yana cike da tsoro, yana ɗauke da bindiga, ɗan ta'adda na ɗauke da bindiga, ana zuwa baka iya fahimtar yadda lamari yake. Me ya kamata ka yi? Koma wa Allah. Za ka rufe kofan gidanka, bismillah. Za ka fita gida, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ya'ya ayi musu addu'a, a nuna musu yadda ake addu'a, a nuna musu yadda ake koyi da sunnan manzon Allah. In zaka ci abinci, ci abinci da hannun dama. In zaka shiga bayan gida, shiga da kafar hagu. In zaka fito, ka fito da kafan dama. In zaka shiga masallaci, ka shiga da kafar dama. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Manzo Allah ya ce wanda ya karanta wannan, Allah zai tsare shi gabarin shedan na wannan yinin gaba ɗaya, babu wani shedan da zai yi tasiri a kansa. In ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, zaka fita lafiya ka dawo lafiya. In safiya da yammaci yayi, a kiyaye azkar. A'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, kafa uku. Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim, kafa uku. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kafa bakwai. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 10 ko kafa 100 ko fiye da haka, kai gurgurdun abin da kake iyawa. Yawaita istighfari, yawaita salatin annabi, yawaita karatun Alqur'ani. In muka lizimci irin wannan, muka yi istighfari, muka gyara, sai kaga Allah ya mana maganin wannan yan ta'adda da wa'annan hali na taɓarɓarewan arziki da shiga damuwa kowane iri. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka zauna da Daura lafiya, ka zauna da jihar Katsina lafiya, ka zauna da jihar Zamfara lafiya, ka zauna da jihar Sokoto lafiya, jihar Niger lafiya, jihar Kaduna lafiya, Najeriya lafiya. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.